Wannan kalmar sahibul haƙƙi, malaman luga sun ce alhaq tana nufin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'anar sana shine khalilul haƙƙi, badaɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sun ce alhaq tana ɗaukan addini na musulunci, saboda haka annabi alaihi shine sahibul islami. Amma islamun kuma biyu ne, akwai islamu nafsihi, akwai islamul milla. Islamu nafsihi shine nasa na ƙashin kansa, bin da yake wa Allah alaihi salatu wassalam. To bin da yake wa Allah nasa na ƙashin kansa, ya fi kowa bin Allah, ya fi kowa sallama wa Allah, ya fi kowa yaƙini. Aka ce alhaq tana nufin wahayi, shine ma'anarsa sahibul Qur'an, wanda Allah ya ba alqur'ani. Alhaqu tana nufin shari'a wadda Allah ya bashi, wadda ba wanda zai kore ta. Tana nufin adalci, wanda ba ran da za a samu zalunci ko ta karkata akan son zuciya ci, shine ma'anar sahibul haqqi.
To wanda kuma suka yi wa annabi sun rubutu, wakilansa na rubutu alaihi salatu wassalam, su ma akwai su. Daga cikin wanda suka yi wa annabi sun rubutu, in abu ya taso ko a rubuta wasiƙa zuwa sarakuna ko yarjejeniya ko wani abu na wahayi, su ne alkhulafa'ul arba'a, sina Abubakar da sina Umar da sina Usman da sina Ali radiyallahu anhu, dukkanin su marubutan annabi ne alaihi salam. Talhatu bin Ubaidillahi da Az-Zubair ibn al-Awwam da Amir dan Fuhaira da Abdullah ibn al-Arqam da Ubay dan Ka'ab da Sabitu ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhum. Shi kuma shine khadibi na annabi alaihi salam. Wata rana Sabitu dan Qais dan Shammas matarsa ta haihu, sai sa wa ɗansa suna Muhammad. Sai ɗan abu ya gan musu, sai ta ce ba ta ba ɗan nono ba. Shi kuma daman kamar kurma kurma yake, bai tsaya ko ina ba sai gaban annaba. Sai ya Rasulullahi, wance ta ce ba ta sha da takwaranka ba. Sai ce tsaya duba can, sai ga wata mace ta ki Allah ya halicce ta. Ya ce ku je ta bashi, ita kar ta bashi. Ana faɗa ta ba da ta ce na tuba ba zan koma ba, na tuba ba. Ya ce ai ba wani sunan nawa har yau har gobe mai wannan sunan dole ka girmama shi. Yana ganin girman sunan Allah na ganin girman wanda aka sa. Tana cewa ba za ta sai je ga mace mai sunan nawa ta bashi ne, sai duba can, sai ga mace Allah ya halitta a tsaye. Ya ce ku je ta bashi. Sai ta ce na fara wannan abin na tuba ba zan koma. Sai an nemi matar aka rasa, ta ci gaba da bashi nono. To Sabit ibn Qais ibn Shammas kenan. Shi kuma Sabit ibn Qais ibn Shammas mutum ne wanda yake kurma kurma, shi ma kurma kurma yake. Yana in ya tashi magana za ka ga yana yin ta haka haka da sauri, kuma sama sama yake yi. Da Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, aka ci gaba aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Sai dai na zuwa masallaci ya dinga kuka. Sai annabi ce ina Sabit ibn Qais ibn Shammas? Yace yana gida yana kuka. Ya ce Rasulullah ina halaka, tunda murya ta sama take, ni kurma kurma ne, magana sama sama take yi. In na wani a gaban ka Allah ce anta habada amalukum wa antum la tash'uruna. Duk wanda ya daga muryarsa gaba annabi sama ko ya shekara miliyan yana ibada, Allah zai rushe aikin kaf, ba zai rage masa ko ɗaya ba. Sai ce to ina zan sa kaina? Sai ce ya haƙuri, kana so ka yi shahada? Yace sai ce na tabbatar maka. Hakan koyi a bayan annabi alaihi da aka tafi yaƙi da Farisa, a nan yayi shahada din. To sannan hankalinsa ya kwanta. To shi yana cikin marubuta annabi alaihi salam akwai Khalid ibn Sa'id, akwai Hanzalat ibn Rabi, akwai Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu. Da marubuta annabi alaihi salatu wasallam akwai Muawiya, akwai Shurahabil ibn Hasana, akwai Al-Alawi ibn al-Hadrami, akwai Khalid ibn al-Walid, akwai Al-Mughira ibn Shu'ba, akwai Abdullahi ibn Rawaha, akwai Huzaifah ibn Badr al-Yaman, akwai Muawiyah wa Zaid ibn Sabit radiyallahu anhum. Dukkanin su wayannan marubuta ne na annabi, su rubuta masa wahayi, su rubuta masa wasiƙa zuwa gurin sarakuna, su rubuta masa yarjejeniya da aka yi da sauran wato al'ummai.